Fassarar mafarkin 'yar tsana, wato kaman dadar roba kenan. Idan har mutum ya yi mafarkinta, me take nufi? Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, 'yan uwa musulmi masu bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kuma TikTok da Instagram da sauransu. Idan har mutum ya yi mafarkin 'yar tsana a mafarki, malamai suka ce idan har misali ya yi mafarkin 'yar tsana ɗin, wanda ya yi mafarkin 'yar tsanar idan yaro ne ba babba ba, misali kaman a ce saurayi, ko kuma misali a ce, duk da yake saurayi ba za a ce mar yaro ba, wasu ne za su iya cewa yaro. So idan saurayi ne ya yi mafarkin, ko kuma yaro ne ƙarami ya yi mafarkin 'yar tsana, to malamai suka ce 'yar tsana tana iya nuni da samun farin ciki, ma'ana wani abun farin ciki ne zai samu idan amma fa mutum in ba shi da aure ko kuma yaro ne, to ana nuna wani abun farin ciki zai same shi. Ko kuma mafarkin yana nuna mai wannan mafarkin yana yawan shagaltuwa da wasa ko kuma biyewa sha'awarsa ta bin uzurrukan da yake jin yayi wa zuciyarsa. Sannan malamai suka ce ko kuma mai mafarkin yana da sha'awar samun nishaɗi a cikin rayuwarsa. Ma'ana duk wanda ka ga ya yi mafarkin 'yar tsana, ya ganta kuma 'yar tsanar, to in har ba shi da aure, mafarkin yana nuna mutumin yana da son nishaɗi a rayuwarsa da uzurruka irin wannan na nishaɗantuwa a cikin rayuwa. Sannan malamai suka ce babba kuma idan har ya yi mafarkin 'yar tsana, ma'ana mai aure kenan, to malamai suka ce mafarkin 'yar tsana a mafarkinsa tana iya nuna cewa idan yana da mu'amala da mutane maza ko mata, ana nuna ya yi taka tsamtsam ƙwarai, akwai wadda ke ƙoƙarin ya yaudare shi a cikin rayuwarsa. Sannan malamai suka ce sannan mafarkin yana iya nuna za a yi masa rashin gaskiya a cikin mu'amalarsa da mutane, don haka shi ma wannan ana so ya zama mai sa ido akan al'amuransa. Sannan malamai suka ce ko wani abu da ake ƙawatawa amma ba shi da haƙiƙanin amfani, ma'ana wani abu ne da ake ta jan hankalinsa a kai, ko ya zo ya ɗauka ko ya saya ko ya amfani da shi ko ya ba shi hankalinsa ko lokacinsa, amma kuma wannan abu ba zai masa wani amfani na kirki ba. Don haka sai shi ma a sa ido a duba a rayuwa me kake yi wadda amfaninsa ba shi da yawa ko ba zai ma wani amfani ba, sai ka fita daga harkarsa. Abin da kuma zai ma amfani, sai ka yi ƙoƙari ka koma zuwa gare shi, ka dinga kula da shi, domin wannan shine gobanka za ta yi kyau ta dalilinsa. Wannan shine. Sannan malamai suka ce idan 'yar tsanar ta kasance sabuwa ce kuma kyakkyawa ce, an ga ita wannan 'yar tsana ɗin kyakkyawa, malamai suka ce mafarkinta yana iya nuni da wani abun farin ciki ko kuma labari mai daɗi da zo wa mai mafarkin. Don haka in mutum ya yi mafarkin 'yar tsana, to mafarkin yana iya nuna wani labari ne mai daɗi wanda zai faranta masa zai zo masa. Sannan kuma malamai suka ce zai iya yiwuwa wani abun farin ciki ne zai zo masa wanda zai ji daɗi, zuciyarsa za ta yi farin ciki. Wannan shine ma'anar mafarkin 'yar tsana, wato dada irin ta roba kenan. Sannan malamai suka ce idan kuma da ya yi mafarkin 'yar tsanar ya ga 'yar tsanar ta tsorata shi ko ya tsorata da ya yi mafarkin, ko kuma ya ga 'yar tsanar ga ta nan wani guri a gutsire, wani gutsiri ma a gutsire, ma'ana dai ta lalace ta wani gurin, ta kaman samu da matsala haka. Malamai suka ce ko kuma ya yi mafarkin 'yar tsanar ga ta nan tana motsi da kanta, tana mammotsawa, to malamai suka ce hakan a wannan mafarki yana iya zama gargaɗi a game da ruɗanin rayuwa da ruɗanin duniya. Ana so mai wannan mafarki ya dage ya mai da hankali duk wani abin da ya zama kaman abu ne na ruɗani, abu ne mai ɗauke hankali, abu ne wanda zai zama masa damuwa ko zai zama ba zai mar wani amfani isasshe ba, to ya fita daga harkarsa, kar ya shiga, kar ya je ya ɓata lokacinsa a kai. In kuma ya je ya ɓata lokacinsa, to zai dai ga sakamakon ɓata lokacin nan da ya yi. Sannan malamai suka ce idan kuma ya ganta ya ta ɗan tsorata shi, to malamai suka ce to wannan mafarki yana nuna wani abu ne da ake ji masa tsoro a rayuwarsa yake tunkaro shi, sai ya dage da addu'a. Malamai suka ce ko kuma wani al'amari ne da ya kamata A yi taka tsamtsam da shi, ya zama ana bi a hankali, ba a sake jiki, domin in an sake jiki wannan abu zai zama masa illa ko zai zama masa damuwa. Wannan shine ma'anar mafarkin 'yar tsana idan har mutum ya yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Kar ku manta kuma na comment da rubuta mana sallallahu alaihi wa sallam.